Hukumar Hisba a Kano ta haramta yaɗa hotunan Zahra Bayero, amaryar Yusuf Buhari. Hukumar Hisba da ke jihar Kano ta haramta yaɗa hotunan amaryar ɗan shugaban ƙasa Yusuf Buhari, wato Zahra Ado Bayero. Ga duk masu bibiyar kafafen sadarwa sun ga yadda hotunan wannan baiwar Allah 'yar sarkin Bichi wato Zahra Bayero suke ta yawo, wanda ta yi wata shiga da ta saba da tsarin addinin Musulunci. Domin kuwa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ita mace dukkaninta al'aura ce, sai dai fuskarta da tafukan hannayenta su kaɗai ne ba al'aura ba. To irin wannan al'amari dai ya taɓa faruwa da 'yar gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, wadda ita ma ta saka tufafin da ya ja cece-kuce sosai a lokacin bikin aurenta. To a halin yanzu dai hukumar Hisba ta jihar Kano ta ba da doka cikin gaggawa cewa kar wanda ya sake yaɗa wannan hoto na 'yar sarkin Bichi kuma jikar marigayi tsohon sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Sai dai jama'a suna ta tsokaci akan wannan doka ta hukumar Hisba cewa sun saka dokar ne ba don komai ba sai don abin ya shafi 'ya'yan manya ne, wato cewa da a ce 'yar talaka ce ta aikata haka da tuni sun kamo ta sun hukunta ta. Sai dai a cikin rahoton da ya fita akan wannan al'amari, ita ma hukumar ta Hisba ta faɗa cewa abin da 'yar sarkin ta aikata ba daidai ba ne kuma haramun ne. Kwamandan Hisba Harun Ibn Sina shi ne bayyana haka, inda ya ce masu yaɗa hotunan Zahara sun aikata laifi kuma ita ma bata fi ƙarfin hukuma ba, inda ya bayyana ta da cewa abin da ta aikata baya kan koyarwar addinin Islama. To yanzu kuma bari ku ga wani shagali da 'yar sarkin ta shirya tare da ƙawayenta akan wannan aure da ta yi.